Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sun riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Transfer kamar ya transfer.
Batirinmu ne yelo, kuma muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and wonderful movie brought you a big blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan an faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katangana Na ci za a ta yi a yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wayaya ne.
To, mai girma hakimi ne turo mu daga birni.
Na'am.
Duk kulle-kullen da kuka yi a wannan fada mai albarka da naɗe-naɗe da kuka yi ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce duka za a sauke ku baki ɗayanku.
Alhamdulillah.
Sannan ga sabon mai gari zai maye gurbinka yanzu.
Kwaɗo, bincike fa muke yi.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana.
Alhamdulillah.
Saboda cewa duk abin da kuka yi muna sane da wannan. Kun gabatar da abu ba daidai ba. Sannan kuma dukkaninku mutane ne ku masu laifi.
Ke ka, ni ɗin nan, ni na san waccan fadar na kuma san wannan fadar da aka kora yanzu. Duk bayanin da ake nema zan yi shi, wallahi ba zan saurara wa kowa ba.
Dakata.
Na san
Kai da kake ganin ka, ka fi kowa laifi.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Zan zo kanku. Zan zo kanku.
Kiran sallah fa nake a masallacin jami'a.
Za a zo kanku.
Ni nake kira.
Kai.
Dan haka kuma Sauka.
sai an ba ce ka sauka ne.
Tashi.
Hattara. Sauka mana aka ce.
Wuce wajere.
Sauka.
Abin da ki
Kai, wuce.
Subhanallah.
Wuce ba ta wajere.
Dawo daga nan, dawo daga nan. Kuma can ba komai. Kuma can din ba
Wajere. Wajere za ka wuce.
Yara ki. Hattara.
Bele bele.
Ya aka yi ne mutum?
Wallahi lafiya lau, ya garin ne.
Na ga ka zo da
Mutuniya ce ai wadda nake gaya ma na ce ai kwantar da hankalinka.
Wannan ya kuwa ce daidai kwaɗo.
Ina wuni?
Kai, bari ki ƙara kallo na dai. Ya.
Hello.
Allah ya sa na yi mata. Allah Ba ai da ganin ta ai.
Ba ta da matsala na gaya. Ba ta da matsala.
Ai waye ya ce. Ke kin san setting. Ko ba haka ba? Yanzu ka san me za a yi? Yau.
Eh.
Yau ɗin nan. Wani za ka yi kana zirga-zirga da motar ta.
Amma dai akwai mai ko.
To kuma motar mai kuɗi. Ai ba a rasa mai.
To, bari ni in je to bari in baku.
Ka san je ka ka kewaya.
Eh, bari in je. Bari in nosa.
Je ka kewaya.
Yayi mutumina.
Ni zan Zan hau mangwaro na yau lubiya zan tsinko.
A fito lafiya. To yayi a fito lafiya.
Yawa. Ya.
Lafiya ƙalau, ya gida.
Ya ake ciki?
Ah.
Ya na ganka ka fito, ina mutum?
Na fasa a ciki shi da mutuniyar gaya maka ai ɗage masa kafa na yi.
Ala.
A kai.
Yanzu dai barinsa kai can dai ya karasa goge-gogen.
Barinsa na yi tunin mun gama magana da ita. Ai zuwa kai akwai harka wai yanzu ma so nake in je in samo
Matara.
Eh.
musu lemo na taho in kai musu.
Wa. To da Allah abin da zaka siyo din.
Eh, Allah da gidana bari to in je in dawo.
Gata da Allah.
150,000 gaskiya a halin yanzu a ina za a same ta? A 150,000.
Wato ni dai wannan makumbar ban yarda da ita ba, kwandala ba zan yi ta ba, billahi lazi ba zan yi ba. Sai dai idan Allah ya sa an yi naɗin ka dawo to a iya samun kuɗi a hannuna, amma a yanzu dai.
Kuma ka amanta ba da aka zo ɗin ɗan yanke-yanke da muka ta yi, ko ba haka ba ne? Ka cinye tunkiya uku, tumakai na kenan. Haba ya labai. Tumaki na uku fa ka jinye. Da wata juyar akuya.
To mai gari yanzu kyauta da zobe za ka masa?
Duk kwana uku, ai ba zobe ba ne, ai wayan tuna mashi ne ai.
A to.
Duk kwana uku sai an yanka. Duk kwana uku sai an yanka. Haba ya labai.
Haka kuka ce?
Ba wai haka muka ce bai. Ai abin da ya faru ne. Ina zaka?
Ranka daɗe, ai ba a yi haka ba ko?
Eh.
To kai magana mana.
Da ina zaka?
Kuna nema ku ɓata min lokaci na a banza.
Haba ranka dai.
Mu fa masu yi ne mu ma. Kuma ka tabbata mu masu yi ne.
Ni kuma abin nan zan fi kowa son a daidaita abin nan a yi shi cikin
Alhamdulillah na Mariya.
Musamman da yake kaga ni ne musabbabin haɗa abin nan.
Saboda Allah.
Ka gani? Tunda ni ne na haɗa wannan zumuncin, ya kamata a ce ta hanya ta an haɗa wani abu mai kyau.
Ba mu karɓe ka jigari jigari ba.
Yawwa. Ka gani? Kowa yana da buƙata a abin nan.
Allah saboda annabi, wannan yanda aka ɗauko ta baki shi, yanda aka ɗauko cikin girma, to a kwashe shi a cikin girma.
Mun yi maganar nan zaka so ka bani kujera in hau zauna.
Yadda aka kawo abin nan ta girma da arziki aka ɗauko.
Madalla.
A ƙare shi ta girma da arziki.
Madalla.
Ni ma ban ƙi hakan ba, amma gaskiya in dai ba a samu dattawan garin nan ba, akwai matsala.
Dattawan ya wuce mu.
A'a, haba haba ma kawo.
Kai baka da fahimta wani lokacin.
To wannan. Wai Ni yanzu na fi tausaya kaina saboda waɗannan mutanen wallahi ban san irin abin da za a shirya mun ba.
Anya kuwa.
To, mai tsaronta mutu dai an ce wai shi yake mahu. Amma da kake magana wai kana tausaya kanka, kai kaɗai ne mutum? Mu ba mutane ba ne? Duk da dai alhamdulillah mu dai ba mu da abin da za a ce Allah wadai ko?
A'a.
Yawwa. Amma dai dole mu ma mu yi.
A'a Ɗahiru, a'a Ɗahiru.
Eh.
Sai kai mun wannan Ɗahiru kuma.
Ai kusan ya faru? Wannan ana sallah mana ta.
Yanzu baka gama surutun nan wani ya ce a kashe mota. Oke, ashe duk kai ne ko?
A da Allah.
A'a, bari ya tashi daga maganar sai. Eh?
Ɗahiru.
A tsaya da Allah. A Ɗahiro kuma?
Kai.
Ba za ka bani mutuncin da ba ka kira sunana ba?
Yanzu duk maganar wani rawani ai ka a jingine shi tukuna.
Bayan laban ba ga yadda kuke ba.
Ka jingine shi. Ko ba haka ba ne?
Ba ga tuni ma na cire abin nan tashi sama ba.
A'a. To ai kowa ya sai dariya.
Za ta zub da ruwa ba zan yi mamaki ba.
Ba wani abu mamaki ba, wani abu ne sabo ba.
A to.
Ni abin da nake tunani. Anya waɗannan mutanen da kuke gani ba kuwa anya ba damfarar mu za su yi ba.
Sarkin kila kuma bayanin fa abin duba ne fa.
Mutanen nan anya hakimi zai yi wannan abu.
To ina ganin a shawarce.
Hakimi zai yi
Bari in same su in ce kuna zargin anya ba damfara suka zo ba.
Kaga za ka nuna za ka yi halin ko kaga halin na munafunci ko? Halin munafunci.
Ai dan mu fita Dan mu fita daga
Waye aike ka? Uban waye aike ka?
Shi kaikayi.
Kuma kan mashekiya.
Masheki.
Ga ka ga waje.
Jika.
Bismillah.
Eh mu ji ba matsala ma jika.
Kana shan kwana ka tafi. Ni kuma sai in je in ce zuwa ya zagi hakimi.
Allah ya maka albarka.
Alhamdulillah.
Yau ka ajiye rawanin limanci. Ka shiga ka irin ka zama irin
Ai kowane ɗan adam yana da fari yana da baki.
Ka zama irin Ka ga shi ma ya zama ya nuna ba shi ba kai kadai ka iya munafunci ba.
Sai ba ga dama ba.
Za ka yi naɗi na ce a nemo hafizin Qur'ani.
To masha Allah. Yanzu kaga gida yayi kowanne shiri yayi kyau. Ko ba haka ba ne?
To wai tsaya tukuna. Kun ga dai gashi komai yayi kyau. Yanzu matsalar fa ita ce, me ya kamata mu yi wanda zai ringa zuwa yana dawowa? Ma'ana shine kun san ni fa ban yarda da talauci ba. Na ɓannin jini ban da ko sisi. Saboda haka dole shi mun kakalo wani abu da za mu ringa yi wanda in kuɗi ya fita zai ringa shigo mana mu ringa yin ɗan wani kasuwanci. Ko ba haka ba? Saboda a ciki za mu ringa samun abin da za mu ringa biya wa 'yan matan mu bukatu. Haba malam. Ai, a'a.
To yanzu abin da za a yi, ko ba haka ba? Dole mu nemo a daidaita. Mu siya mu bayar ake kawo mana balance.
Wannan kuɗi zai janyo a samu kuɗi a haɗa su a harkar a siyi shiya a yi business shine ai a sa kuɗi masu kauri shine.
Kullum fa za a kama balance fa.
To wai tsaya. Ai a daidaita sahu ina jin balance ɗinsa baya wuce 2,000. To kuma ka duba ka ga fa mari ta yarinya ta ce kuma ko iya angul tana shan ta 2,000 a rana ɗaya.
To, ina jin ku.
Ai, Zan yi shawara kawai abin da ya kamata a yi shi za a yi kawai. In na zauna na yi shawara ni na san lissafin da za a yi.
To.
Allah wallahi kai.
Ka kawo shawara wallahi wanda a yi business ɗin nan. Wannan a Daidaita Sahu mai zai yi.
Kana da matsala wallahi. Me yasa za ka yi mun haka? Me yasa za ka yi haka? To in ke kawo mata in ke kawo yanda za a yi kuma kai kana ga yanda ya kamata a yi.
Kai mutumi na, kai baka gane ba ne. Ya za in tsaya wani harka wani Adaidaita Sahu? Wani irin Adaidaita Sahu? Kai fa ka ce mun mutumin nan yana da kuɗi. Yana da kuɗi kawai ya zaro shi a yi shiya malam.
To na ji, a cire harkar adaidaita sai a yi ya.
A yi shiya a yi business. Wani irin wani harka a daidaita da za a samu 10,000, 20,000? A gaskiya ba da ni ba. Ba da ni za a yi wannan harkar ba gaskiya.
To ban gane me kake nufi. Ban gane ba.
A sama a yi shiya a yi samu a harka a haɗa kuɗi a yi business shine. Eh?
To
Kai fa ka ce mun wannan mutumin fa akwai kuɗi a hannunsa, kuma ka ce mun dinkim ne baya ganewa, kai kuma sai ka tsaya kanka ya kulle.
ina zuwa mataran. Na gane me kake nufi.
Eh, Allah mutumi na.
Na gane. Tara tara.
Eh ba da.
Yanzu ita shiyar kamar nawa zan an gazo shi ya kawo a zuba?
Eh, yanzu abin da za a yi, ka ce akwai kuɗi a jikin mutumin,
Kuɗaɗe kawai gaya min ya kamata a yi.
sai a samu wata miliyan 2 ko 3.
Ko? Sai a nuna masa kuɗi za ta fito da shi.
A nuna masa kuɗi za ta fito da shi, za a samu kamar shida ko wani abu.
To bari yanzu zan je na same shi.
Bari mu bar nan, yana ciki. Kana gaya mu.
Zan je na same shi.
Ranka daɗe, tsayen nasara sai za shi gida.
A wajen ƙaramin banasare ba, amma kuma babban nasara ai sai ya fita farauta.
Eh.
Kamar yadda na zo gari ban san kowa ba, gani kuma na zama basarake ba.
Ye? Wannan shine ka zo garin su kafi su rawa, in sun je garin ku yaya za su yi?
A
Sai ka sa musu suna Salamatu Salamuna.
na Mariya, na Mariya.
Eh, wato ranka shi daɗe, ni ne nan mai magana da yawunka.
Alhamdulillah. Na'am.
Ya kamata duk wata magana da ta taso sai ka wakilta ni, sai in yi magana da in isar da ita.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake na Mariya.
Eh, eh.
Ai ka fi ƙarfin komai a wannan gari.
Yawwa.
Na Mariya, na Mariya.
Eh.
Zan baka dama wadda tun da kaga kai ka kamun abincin nan ina kwance a gida.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Ban san da shi ba, amma gashi na tsoma hannu na ƙara tsomawa. Duk sun jiƙu da mai kenan.
Gaskiya ne. Eh wallahi, kaga da yake ku daga can hawa kuke da hannun dama da hannun hagu da kake ci kenan.
Eh, haka muka gani ana yi.
Eh, a yayi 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 da kuka gani ana yi ku yi.
Eh, in Allah ya taimake ka ka samu dama ka tsoma hagu to tsara da dama kenan.
Eh. Eh, haka ne.
Eh, saboda ajiye safaya.
Haka ne. Mm.
Eh, sannan kuma abin da nake so da kai ka taka a hankali.
Eh.
Don idan ka fiye zaƙewa a cikin wannan abu, kaga ko iyali na dai muna abu da su, na ga ta fiye zaƙewa ina taka mata birki.
To, yanzu da ni duk ba wannan ba. Tunda ka kawo zancen iyali, ya za a yi mu kawo iyalin namu nan garin?
A dakata. Kana da inda za ka ajiye su ne idan ka kawo su nan? Ni dai kaga a matsayina na mai garin wannan gari, dole in na ka iyalina in sauke su a ma gidan sarauta.
A, ranka daɗe, ai duk inda basarake ya ajiye iyalinsa, na hannun dama in ya zo a nan kusa da su ike raɓa.
Tun da ka ce haka, to duk wanda yake cikin gidan sarautar nan dole in cire shi, saboda bai dace ba kwata-kwata a ce ba ka da sarauta kuma ka tare a gidan sarakai.
Allah shi taimake ka.
He, na'am.
Wannan ya yi daidai. Eh, na goyi da bayan wannan shawara taka, ƙwarai da gaske.
Amma dai gaskiya shi yasa muka ce mu samu mu zauna, ko ba haka ba? Marƙabu zai bayani don abubuwan fahimci abin sosai ba.
Wato ni yallaɓai, yau ina ranka ne.
In gani.
Ni abin da nake so ranka ya daɗe.
Mm.
A wannan mulki da zaka shimfiɗa, shi wannan bawan Allah zai kasance tare da kai, ku dinga gudanar da mulkin nan tare.
Yawwa.
Abin da kaga ya cakuɗe maka.
Tab!
Ta me?
Ku ci gaba da zancen ku.
A'a, gaskiya ne mana. Ya ake, me yake faruwa?
Batun cewa ai sarauta mutum da yake duba shi ba ne magana.
To, ranka shi daɗe, ni dai ina da nawa hangen.
Na.
Ka taɓa ganin an yi sarki guda biyu a gari ɗaya?
Mhm.
Ba ci da kai a sarki zan zo.
A'a, yanzu misali kamar tabarman nan ce. Idan ka ɗauko wata tabarmar ka shimfiɗa a kanta, ai ba za a ga ta ƙasan ba.
Gaskiya ne.
Ku bashi ya mulkinsa kawai, ka ai garaje, abu abun nan a hankali, ka ai sauri.
Sun aka saba kan.
Yanzu nasara idan zai yi shiri fa, sai ga ya shekara 20 ana yin shiri.
Ni ban ji komai ba tun da aka yanke wannan kuɗi har yanzu ban ga komai ba.
Magana kwantar da hankalinka za a yi.
A fara ba da kuɗin, in aka ba da kuɗin sai mu yanke me ya kamata a yi, a ga kuma me ya rage a cikin shirye-shiryen da za a yi a sauka a baku kujera.
Mhm. Mhm.
Ba daɗi.
Ranka daɗe, ni shawarar ma da nake son in bayar.
Sallah
Gani nake ranka daɗe a tattara a samu ɗan wani abu na haya. A kama maka gida ka bar gidan sarautar nan ka koma ciki.
Ehe,
Kafin a ga abin da halin da hali
ka ji gaskiya.
Na Mariya.
Kowane mari aka yi. Akwai abubuwan da baka sani ba. Shi yasa muka ce inda muna tare da shi zai gane hanya.
Eh, haka ne.
Wannan gida na sarauta da kake gani. Kakana ya gina shi.
Eh, ai Ai duk mun sani, ai duka kanmu ɗaya, Annabi Adamu, ai duka kan kowa ne, ko ba haka ba ne?
Babana ya gyara, ni na zauna.
Ba wannan ba. Ba wannan kakan ba.
Kowa.
Ni dai yanzu ina ga zan ibo matata da iyalina za mu tare a gidan sarauta.
Ya haka ne ya kamata a yi.
Wai ina mutumin ya shiga ne? Shiru.
Garba Gabi yana can yana burin masa.
Ya harba ya nosa fa.
Jira nake zo ma ni da kankane shi kaga. Wallahi ina kallon ta abin gine ki kamar ina kusa da ita.
Wai ina mutumin ya shiga ne yau?
Ah, ta yana buge-buge ne gara kenan.
Ya yi mamaki. Har uku fa.
Jira nake zo ma wallahi dan daddadime shi ma ni. Kai, yarinyar nan mutumina idan ina kallon ta a fim ji nake kamar ina kusa da ita.
Ai yarinyar nan ta yi.
Inna lillahi.
Alaikum. A'a.
A'a. Bele bele.
Bele. Ko kuma nan mana.
Ba kai kaɗai ba ne ba.
Bala'i. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannan madam.
Ya kaga wannan mulin?
Ana gani.
Ya kaga nan din?
A'a. Baje koli.
Sunan wani abu wai ko kubima.
Bele bele.
Bele bele.
Wannan ita ake kira guga ɗaya cika tulu 10.
Allah mutumina.
Allah wallahi.
Allah mutumina. Sai yau kayo
Ka san me za a yi?
A Idan za ka kuma.
Banki ɗinka. Billahi lazi zuwa zan ɗauko likitan ajiye shi a ƙofa.
Me zai yi?
Idan ruwa sai an ƙara ma wajen botiki uku.
To ka ƙyale shi, in na faɗi kwa ki dawo shi.
Ai ni yanzu ina ganin yadda za a yi.
Tashi mu tafi. Dan ta gama da shi billahi lazi mu za ta afka.
Wallaha.
Ku ban wajen sha iska.
Bele bele.
Inna madanni.
Bele bele.
To bele.
Ka huta mutumina.
Allah rufa asiri.
Ka huta.
Kai manya. Manya a baku naku daban. Mun gara alƙiyama shanu. Kai. Malamin babban riga fantasiya da kika sha ruwa. Ya aka yi ne? Ga lemo na ka miki yanzu ki sha. Wanne za ki sha, wannan ko wannan?
Ruwa zan sha.
Ruwan?
Eh.
Ni ɗin mahi nake nema amma. Haba.
Yawwa.
Manya a baku naku daban.
Sai ka fasa min kai ai.
Ba fasa kai ba ne. Ai kirarin ki ne. Giwa. Giwa baka in.
Lafiya? Menene? Kan kake ciwo?
Na. Me a cikin jakakki ne?
Ah, ban zo da jaka ba. Lafiya?
Ba kuma ki shigo da mushe ɗakin nan ba?
A a a a.
Gaskiya tun a nan na fara ganin matsala wallahi.
Ina toilet ɗinku zan zagaya.
Ye?
Zan zagaya.
Ina?
Toilet.
Akwai wani a nan waje.
Okay.
Eh, je ki wancan ɗin. Kan uba. Ban gara alƙiyamar shanu. Wallahi tsoron korola ma nake wallahi kar ta zuba mu. Wallahi tallahi nan zai ta zuba mun korola ta cutan.
Ni abin da nake gani. Barkabu. Muna magana ka yi shiru ka je ka zauna. Wannan fa abin gaba ɗaya duk ci gaban mu ne ba ni da kai. Kuma Allah ya kawo mana su. Abin da za mu tsaya ne mu daddale ba sai jama'a ko sun leko sun gan mu da ni da mu da su ne muke haɗin bakin nan ba.
To banda abinka duk wannan abu ai kai ka jawo shi. Da a ce ka sallame mu ka ba mu kuɗin mu tuntuni ma ba mu tafi mun ban muku wannan garin ba.
Yanzu dai tashin tashi na baya da kai baya da kyau. Abin da ya wuce ya wuce.
To.
Menene za a baka wanda za a bayar ku shiru ko ba haka ba kai?
Eh, ba shakka.
Ya sunan kama na wane ne?
Na Mariya.
Na Mariya.
To abin da nake so, kuɗin nan fa ba wasu kuɗi ne masu yawa ba. ₦200,000 ne kacal.
A ranka ne. 200,000?
Sun yi kaɗan ko?
A'a, sun yi yawa ranka ne. Habba.
Ni ai ba dan ma ni gani nake ma kuɗin nan 200,000 ma sun yi kaɗan.
Kai
Kujera ce fa guda fa.
Barkabu.
Alhaji.
So nan mana Barkabu mai magana.
Ai zancen in zo mu wata magana ko wani abu Alhaji. A yi ta wara-wara 200,000.
To ka rage musu wani abu.
Yawwa.
Na Mariya, saboda da ka saba ki a wannan lamarin, zan iya rage musu ₦20,000 kacal.
To, wani lokaci ne ya kamata a cike maka kuɗin?
Shi ne abin da nake tambaya ne.
Wani lokaci?
Ca kai ka tsaya sai mun baka tukun ka fara ko sai ka gama tukun. In ka ga mun
A he an gama.
A'a.
Idan an gama komai ka koma kan kujerarka, sai a cike mana.
Allah kai mu. Marƙabu.
Ƙwarai kuwa.
Allah kai mu. Amma fa duk yadda za ku huda, duk abin da za ku yi, ko a gaban su ne, in doka ta kama ta kaina ka yi.
Wato ina kuke ne?
Ina jin.
Kun ga idan ne wasa da dukiya, to ku ɗauka ne wasa da raina ne. Na fi san abun nan ƙarshe mu ne da biyan buƙata. Ko ba kamar kai ne?
Ba ma irin ka.
A to! Sadaka ba zancen wasa al'amarin nan. Amma mu koma kan kujerar cin tukuna.
To ba a yi sa aka ce yanzu a ba da wani abu ba wanda in an ebi motocin nan guda 35 za mu haɗa wani zanga-zanga ne wanda duk garin nan za a rinka yawo a ce wannan sarki da aka wannan dakaci da aka kawo bai cancanci wannan kujera ba saboda irin ayyukan da yake yi na kurakurai. Za a cire shi.
Ai ta ba ma yi, ba ma yi.
Shikenan. To yanzu
Ba ma yi, ba ma yi, ai ta yi. A to, ka gani.
na fahimci abin da ake nufi.
Yawa, to shi ne ai.
Na Mariya.
Eh.
Don Allah don Annabi wannan shirin da aka yi.
Eh. Eh.
Haɗa baki.
Yayi.
Kada 'yan birni 'yan gari su san abin da ake yi.
A to ina na su sani.
To a cire 'yan wani garuruwan da kasa a cire wasu. Wanda a na san halin su.
A a a a a a a kawo su a samu kuma a samo tifofi.
'Yan birni ne. In ba a ba su da yawa ba za su faɗa ne.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a